Kasancewa a wannan majalisi mai albarka, majalisin watan Ramadan, daga garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya. A yau 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1439, hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 25 ga watan 5, shekara ta 2018 a lissafin Turawa. Muna nan muna tattaunawa akan gata da Allah ya yi wa ya mace, wanda bai kamata a haramta mata wannan gata ba, ita kuma ya kamata ta san an mata gatan. Masu magana suke cewa mai mutunci shine in an masa mutunci ya san an masa. Mara mutunci shine wanda bai san mutunci ba, bai san an yi masa ba. Cikin kulawar da addini ya yi wa ya mace, ya ce idan mace ta yi laifi wa miji, ta saba masa, to a samar da damar da za a yi kujera ta zaman sulhu. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulhan. Allah ya ce wa sulhu khair wa uhdiratil anfusu shuh wa in tuhsinu wa tattaqu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. Wannan zancen Allah ne a cikin Suratun Nisa'i. Yayin da mace ta fahimci kangarewar mijinta a gare ta, mijinta ya juya mata baya, mijinta baya kula da ita, mijinta baya taimaka mata, mijinta baya tausayinta, baya gaya mata magana mai daɗi, ballantana zaman soyayya da ƙauna da ake tsakanin miji da matarsa ba ta da shi. To Allah ya ce su yi sulhu, ko kuma ita matar ce take yi wa mijin haka, su yi sulhu. Me sulhu? A yi zaman daidaita ra'ayi da gyara wato abin da ya lalace da toshe kafa. Allah ya ce sulhu nan shi fi alkhairi gare ku, duk da cewa ran ɗan adam an gina shi akan ruwa, baya son alheri. Allah ya ce da za ku kyautata, ku ji tsoronsa, to lalle Allah mai ba ku labari ne akan abin da kuke aikatawa. In kun kyautata, ku ji tsoronsa, ya fi muku. Ko kun yi ko ba ku yi ba, Allah mai ba da labari ne akan abin da kuke aikatawa. Sai Allah ya dawo kan mazan, yake bayani cewa namiji duk yanda yake bai isa daidaita tsakanin matansa guda biyu ba. Duk tsoron Allah mijinki, duk taƙawansa, dole sai an samu wani abu na karkata a soyayya fa, ban ce a mu'amala ba, ga wata. Ko dai ya ji ya fi son amarya saboda sabuwa ce. Kullum daman bai kamata a zargi miji ba, saboda shi ɗan adam kowa da kika sani komai, duk wanda ka sani yana ya ginu ne akan son sabon abu. Yanzu tsakani da Allah in tambaye ki, da tsohuwar rigarki da sabuwar rigarki, wacce kika fi so? Ku faɗi gaskiya. Sabuwa ko? Da sabon takalminki da tsohon takalminki, wanne kika fi so? Sabo. Da sabuwar sarƙarki da tsohuwar sarƙarki, wanne kika fi kaffa kaffa da ita?
Sabuwa. Shi ma mijin za a tambaye shi da tsohuwar mata da sabuwar mata, wacce ya fi lallaɓawa? Sabuwa. To me yasa kuke faɗa da su don sun ce suna son amarya? Tunda ke ma kin yadda mutum ɗabi'arsa ya fi jin yana son sabon abu ko? Na gaya muku wannan misalin ne don ku zama masu haƙuri da mazajenku. Ba wai na buga misalin ne don in ce ya halatta namiji ya fifita amarya akan uwar gida ba, ba haka nake nufi ba. Amma dai dole ne in an yi aure kya ga yana da ɗan ɗoki, ɗan rawar kai haka, ɗan yawan canja kayan yana ɗakin amarya, bini-bini yawan shigowa da ƙullin leda yana ɗakin amarya, da ta yi magana da wuri za ki ga ya tafi, da ranta ya ɓaci sai ki gan shi a gigice, saboda amarya ce. Ita ma amaryar, don Allah ki ba ta shekara ɗaya biyu, wata wallahi amaryar fa ba ta yin ƙarko ma sama da shekara ɗaya. Shekara ɗaya in kin ba ta wallahi sai kin ji su suna hayya hayya. To da kun yi haƙuri, uwar gida, da kin yi haƙuri da ya fi miki alheri. Mulkin kin nan yana nan, ke ce, ke ma da sabuwa ce, ba a san wata ba sai ke, ke ma kin ci duniyarki, kin more, ko ba haka ba ne ba? So sai ai haƙuri. Wai shine ake cewa wai idan an yi wa mace wai kishiya, wai sai a tara mata wasu mata wai su tafi wai da nan ƙirji. Wai da nan ƙirji, wai uwar gida ne za a je a danne ƙirjinta saboda kai ya fashe, saboda tsabar baƙin ciki da shegen kishi. Zuciya tana ta bugawa gab, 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 ba natsuwa. Kwanan nan wani mutum yake gaya min uwar gidansa ne ya mata kishiya, ya ce ya fito cikin dare, kawai sai ya zo ya tarar da uwar gida kam ta yi tagumi a tsakiyar gida, ta zauna shiru. To wani abu ya fito da shi da daddare, ya ɗauka ma aljana ya gani, ya duba da kyau, ashe uwar gidansa ce, lokacin kuma yana ɗakin amarya. Me ya faru? Ka je, ba dai bacci ba ne, ku je ku yi ta yi. Ka je ku je ku yi ta yi duk abin da za ku je. Ya ce, to ki shiga ɗaki mana. Ba zan shiga ba, a nan zan kwana, a nan zan kwana. Zafi abin ya tafashe ta sosai, abin da ya zafi dole sai da ta fito waje ta sha iska. Ai na taɓa ba ku labarin wata uwar gida ita ma da za a yi mata kishiya ko? Yau dai uwar gida sai ta yi haƙuri, karatun ya biyo ta kanta. Uwar gida ce za a yi mata kishiya, ta samu labari ta ce, tab, ai zama bai kama ni ba. Wata ran ta tashi tsakar dare, ta tafi wani masallaci na kusa da gidansu a anguwarsu, ta ɗauki sallayarta, ta shiga masallaci. Ta je sai da ta samu daidai inda liman yake sallah, saboda wai tsabar in ta yi addu'a Allah ya karɓa. Ɗakin liman ba kowa fa, ƙarfe 3 na dare. Uwar gida kan ta je ta kama sallah, sallah take, tana ruku'i, tana sujjada, tana roƙon Allah, ana ruku'i, ana sujjada. Can wajen ƙarfe 4 da wani abu, ladan ya zo kiran fari, yana shigowa sai tarar da ɗan adam a gaban liman yana sallah. Ya ce, subhanallah, yau kuma baƙi muka yi. Sai ta ce, dakata, mutum ne ba aljani ba ne, tsaya. Ya ce, hajiya, lafiya? Me ya faru? Ta ce, ina cikin tashin hankali ne, na zo neman Allah ya yi mu. Me ya faru? Ta ce, ka gani nan addu'a na zo na yi, ina gaya wa Allah, don na san liman yana kusa da Allah, ni ma na matso kusa kusa, mijina ne zai min kishiya, na ce zama bai kama ni ba, da buzuna na zo na yi addu'a, ina fatan ka taimaka min Allah kada ya bashi nasara akan wannan niyya tasa. Ka Allah ji kan uwar gida, Allah ya baki haƙuri. Eh, to kin ga masu dannan ƙirji abin da suka yi daidai ne. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ba za ku iya daidaita soyayyar da kuke yi wa matanku ba. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Allah ya ce ba za ku iya daidaita Son da kuke yi wa matanku ba, ko da kun yi kwaɗayin haka ɗin. Kar ki zarge shi. Amma abin da Allah ya ce, fala tamilu kullal maili, kada ku karkata dukkan karkata. Fatadharuha kal mu'allaqa, ku bar ita matar da ba a damu da ita ɗin ba kamar ratayayyar mata. Allah ce da za ku gyara, ku ji tsoron Allah, to da haka ya fi. Lalle Allah ya kasance mai gafara ne, mai jin ƙai. Wannan aya tana nuna mana ba za mu iya daidaita son da muke yi wa matanmu ba, dole a samu wani abu na karkata ko yaya yake. Amma abin da shari'a ta hana ki, ai abin da shari'a ta hana ka, mutum ya bayyana abin da ke cikin zuciyarsa a fili ma ya faɗa. Yanzu idan ba ku gane wannan karatun ba, ai kuna da 'ya'ya da yawa. Yanzu kina da 'ya'ya uku, huɗu, biyar, shida. Tsakaninki da Allah, inda za a zo a jera waɗannan 'ya'yan, yanda kike son su haka kike son kowa, ma'ana iri ɗaya soyayya da kike musu? Dole sai kin ji kin fi son Ummi, saboda watakila yarinya ce mace mai ladabi da biyayya, ta fi zuwa kusa da ke. Dole sai kin ji kin fi son Muhammad, saboda Muhammad yana haba-haba da ke, in baki da lafiya shi yake zuwa ya je yana, "Mama, yaya baki da lafiya, mama kaza?" Dole mu ma a cikin 'ya'yanmu sai mun ji ranmu ya fi kwanciya akan wani ko yaya yake. To shi ma miji dole ku mai uzuri. Amma abin da aka hana, mutum ya zo ya rinka nuna ɗoki a fili. Idan amarya ce ta yi magana, sai an biya buƙatar ta dole a take. In ta ce a siyo kaza, sai an siyo. In ta ce kar a yi kaza a gida, sai an ƙi. Idan a ɗakinta mutum yake, ki ga yana ta rawar jiki, cefanen gidanku ya fi kyau ranar da yake kwana a ɗakin amarya. Wannan zalunci ne. Ko ya je ya fake ya makale, ya je wajen ta su ta zance, suna hira, har ma ya ɗauki wani abu na kyauta ya bata, ya ƙi ya ba wa uwar gida, ko ya ƙi ya ba wa sauran matan. Wannan zalunci ne. Ko in an zo ɗinki, ita amarya tunda ita mai abun nan ne, a siyo mata kaya mai tsada, sauran kuma a rubuta musu mai araha. Wannan zalunci ne, haramun ne. Kin ga wannan karkata ce. Ko kuma ranar girkinta, ita kullum sai an je an siyo mata waɗannan na bakin titin, na kan tukuba, masu maiƙon nan. Ita kullum sai an kawo mata burodin ta lafiyayye sabo. Ke ku kullum sai dai yana baki haƙuri. In ya zo ɗakin ki ranar bacci ne, yana ɗakin ki ranar bacci ne. Amma in yana ɗakin amarya, sai su ce ƙarfe 2 ki ji su ana ta labari, ana hira, ana abubuwa. Ke ya barki ana. Wannan zalunci ne. So ya kamata maza su ji tsoron Allah akan wannan. Shari'a ta ce a zauna a yi zaman sulhu idan an samu matsala. Wannan girmamawa ne gare ku. A da, a lokacin jahiliya, mushrikai suna kyamar 'ya'ya mata. Mutum baya son a haifa masa 'ya mace. Musulunci da ya zo ya ce wannan ɗabi'ar kuskure ne, ba daidai ba ne, sai an gyara. Allah ya ce, "Wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab." Allah ce, "Ala sa'a ma yahkumun." Idan an yi wa mutum bushara ɗaya daga cikinsu da 'ya mace, cewa ga 'ya mace an haifa masa, yini zai yi sai fuskarsa ta kasance cikin baƙin ciki da ɓacin rai da damuwa. Laifin Allah a wajensa, me yasa ya bashi 'ya mace? Har ma ɓuya yake a cikin abokanansa, cikin mutane, dan kada a ce ai ya haifi 'ya mace. Wannan matan da kuke gani da ba a son su, amma kuma ana son su a aure su. Amma in dai mace za ta haifi 'ya mace, to matsala ce a gida a da. To idan mai gidanki yana da wannan ɗabi'ar, yana jin haushinki saboda kina haifar 'ya mace, to wallahi ki ce masa yana da ɗabi'a irin ta 'yan jahiliya, su ne suke wannan ɗabi'a ɗin. Mutum ma sai ya kai ga ya ce wai yanzu ya riƙe yarinyar nan ne akan wulakanci, in riƙe 'ya mace a gidana akan wulakanci, ana gani na ana wulakanta ni, ana gani na bani da kima, wai saboda ya haifi 'ya mace. Ko kon je in turbuɗe ta a cikin ƙasa. Imam al-Qurtubi da sauran malaman tafsiri suke faɗa cewa a daɗin yanda suke yi, kashe 'ya'ya matan suke.
Tunda ba a da na'urar da za a yi scanning a gane namiji ne ko mace. Mu kuma yanzu ƙwaya ake bata ta sha ta fitsarar da shi, ko kuma a je a ɗaure mahaifar a hana ta haihuwa. Bini bini tunda ya ga ya mace kike haihuwa, sai je a surƙuma miki allura ta planning, an hana ki haihuwa, laifinki saboda kina haifan yaya mata. To kun ga ai ɗabi'ar iri ɗaya ne, da can kashewa suke, yanzu kuma bara ma a bari ki ɗau cikin ba. Shi yasa na sha faɗa, duk matar da mijinta yake ce mata a je a yi allurar hana haihuwa, ki bi a hankali. Dan ni na san matar da wannan allurar hana haihuwan ta kashe ta, ita ce ta zama sababin mutuwarta. Abubuwan ya wargaje, ya lalace, cikin ya ƙi samuwa, ana ta ɓarar da jini, shine dai sababinta. To daɗin yanda suke yi, sai mutum ya ɗauki yarinyar sai ta kai irin shekara 6, 7, tana ganiyarta, tana ɗan tashanta wallahi, sai sa uwarta ta mata kwalliya da ado, sai ya ɗauke ta ya ce bari ya fita da ita unguwa. Yarinya tana murna baba zai kai ta unguwa. Wallahi ashe ya je daji ya tona uban rami mai zurfi. Wallahi yana zuwa sai ya zura yarinyar nan a ramin nan. Yana hango ta tana kuka, tana baba baba, tana kuka, sai sa ana tura ƙasa, ana tura ƙasa, tana ihu, ana tura ƙasa kamar wasa. Wallahi sai an daina jin muryarta saboda tsabar wulaƙanci. Wannan shine abin da ake ta yi wa 'ya'ya mata. An binne fa da yawa, an halakar da su haka da yawa a jahiliya. Yanzu irin wannan mummunan ɗabi'an ne mutanen mu suke so su kawo, ko ba su binnan ba ma, amma dai suna wulaƙanta mata saboda sun haifi 'ya'ya mata. Na sha faɗa a karatu, ina maimaitawa. Ni yanzu barin buga muku misali. Ina da yarinya 'ya mace, Ummu Sulaim, wallahi ban taɓa dukanta ba. Yarinya ne ta kai shekara 11, ba ta taɓa yin min laifi da zan dake ta ba. Amma ina da wasu irinta sun sha kashi, waɗannan kan ban san sau nawa na casa su ba. Kuma a yanda nake ganin ta take mu'amala da uwarta, alamu yana nuna cewa kamar ko ta fi tausayin uwar ko kuma ta fi nutsuwa. Duka dai yara mata in ka lura ka gansu a gidaje, sai ka ga an fi samun sauƙin sha'ani a tattare da su. Kuma ku biyo ni har yanzu ba ku bi na bashin zance. Yanzu idan kina da ƴa mace, kina da ɗa namiji, ko waya in tana yin ta yi aure, ɗanki yana aiki a Kaduna ko yana aiki a Lagos, sai shekara 2, 3 bai zo wajenki ba. Wallahi waya ma sai an ci sa wani lokacin sai in kai ka kira shi. Amma ƴarki mace kullum kuna kan yin waya da ita, ko ba komai sai ce kai yau fa ban yi waya da mamana ba. Duk kuɗin katinsu ya ƙare akan kiran iyayensu mata. Jin ƙai da tausayin uba da uwa, bincike yana nuna kamar mata sun fi. Yanzu mace idan ta je ta yi aure a gidan wani mai ɗan maiƙo mai hali, kullum so take ta ɗan rarumo abin da za ta rarumo ta aika wa uwarta, ta taimaki uwarta. Tana tunanin yanzu mamanta tana cin abincin da take ci, yanzu babanta yana sanya sutura kaza. Nawa nawa ne iyaye mata da suke ɗaukan nauyin iyayensu a gida kawai don ta auri mai kuɗi. Amma namiji in ya samu kuɗin fa akan matarsa yake ƙarewa. Wallahi sai ya ɗinka wa matarsa atamfa mai shegen tsadar da wallahi ke ba zai ɗinka miki wanda ta kai rabinta ba ma. Ya ɗinka wa matarsa Holland super, uwarsa kuma ya rinka aika mata nicin wax yar 2000, yar 1500, amma matarsa tana sa atamfa 25,000. Ba haka ba ne? Yawanci yara mazan akan matansu suke ƙarewa. In ma Allah ya ba su wadata sai ya ƙare akan hidima wa matarsa. Ba ce aka yi kar wa mata hidima ba, amma laifi ne a manta da uwa. Amma ya mace kina tsammanin za ta yi kuɗi ta tara arziki da dukiya ta manta da uwarta ko ta manta da ubanta? Ke kyaye wannan tunanin? Babu. So kuskure ne mutum ya rinka cewa wai shi baya son 'ya'ya mata.
Akwai alheri ga 'ya'ya mata, akwai albarka. Kuma jikokinsu ma, ma'ana jikokinka na ɓangaren 'ya'yanka mata sun fi zuwa kusa da kai, kai ta ma fi kawo su gida. Yanzu ɗanka namiji yana da 'ya'ya mata maza ko yana da 'ya'ya, wallahi sai daɗe bai kasu ba, amma 'yarka bini-bini ta turo 'ya'yanta gidanka, saboda tana son uwarta, tana son ubanta. Ku isan musu da saƙo, ku yi musu faɗa, ku yi musu gargaɗi, su daina wulaƙanta mata saboda wai suna haifar mata. Akwai albarka, akwai alheri akan 'ya'ya mata. Abu na 10, Allah ya hana yin ƙazafi wa mata, ko su a tsakaninsu ko kuma maza su yi musu. Almuhsanatul mu'minatul ghafilatu. Allah ya ce walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun. A wata ayar Allah ya ce innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minati lu'inu fid dunya wal akhirati wa lahum adhabun azim. Ƙazafi jama'a haramun ne yin ƙazafi, sharri. Ki zauna baki da aiki sai dai kina ƙulla sharri wa 'yan uwanki. Bakinki kamar reza, in kin yanki wata ki ta zuban mata da jini daga nan har iyadu. Ku daina ƙazafi. Ai na ganta ma tana kaza, yanzu haka ma kiya tona wallahi kaza ne da ita. Ai na ganta kaza ma, mijinta ma ai kaza take masa. Kina ƙazafi, kina sharri. Allah ya ce waɗanda suke jifan mata katangantattu kamar maza ko ma matan, a gama killatacciya tana saka hijabinta, tana lulluɓe jikinta, ba ruwanta da maza, amma wallahi sai a koma a ce a ai waɗannan shegun kenan. Ai in kina neman shegiya kika samu wance, wance mai hijabin da niƙabi, rabu da ita, ai ba ta da mutunci, ai kaza take, kuma wallahi sharri ne. Haka su ma mazan akwai waɗanda suke zagin mata masu lulluɓe jikinsu. Wai wani ma cewa yake, haba ni da yaushe zan je aure mai sa hijabi? Ai gwanda ka auri mara hijabin, ka riga ka san halinta. Mai hijabin nan ta lulluɓe jikinta, ka san tsiyar da take zuwa tana yi. Wani ma cewa wai ai mata in sun saka niqabin wai zuwa suke wai suna yi wa mata wai maza su gina, wai ta sa wai niqabin amma tana kyarta idonta. Ka ji tsiyafa. Ko da yake ba mamaki watakila an samu wasu matan suna yi ne. Wani mijin ne yake gaya matarsa wai sun je ko shago ne, ya ce ina nan ina kallon ki, kin saka niƙabi amma kin kafa idonki, kina ta zare ido kina kallon mutumin nan. Shi baya ina jin mutanen masu kishi ne sosai. To a daina jifan mata, a daina ƙazafi. Allah ya ce duk wanda ya wannan sai ya zo da shaidu guda huɗu. Wanda ya jefi mace da zina, wanda ya ce wata mace ta yi zina, sai ya zo da shaida huɗu. Idan ko ba su zo da shaidan nan guda huɗu ba, to a yi musu bulala 80, kuma kar a sake karɓan shaidar su har abada. Waɗannan su ne fasikai. Hukuncin mai ƙazafi bulala 80. Duk wanda ya yi wa wata mace mai mutunci ƙazafi, inda ana shari'ar musulunci, sai an kwantar da shi a gaban kotun alƙali a zana shi tsumagu 80. Haka ita ma sai an zane ta 80. Duk wacce ta yi wata sharri, ta yi wa wata ƙazafi, tsumagiya 80 a gadon bayanta. Allah ya sake faɗa ya ce waɗanda suke zargi suke jifan katangantattun mata muminai, suna jifansu da maganganu na sharri, Allah ya tsine musu a duniya da lahira, kuma suna da azaba mai girman gaske. So ya kamata ki kame bakinki, a daina ƙazafi, a daina sharri. Ba wai sai a mata ba ma, maza ma a daina musu sharri. Ki daina yi wa kishiyarki sharri, ƙazafi. Ta makara bata dawo unguwa ba, mai gida ya zo yana magana, kai dai abin da Allah ma ya nuna maka kenan. Wance ya aka yi, ko dai bakinki da magana ne? A'a a'a, ba a bakina za ka ji ba. A'a, ki faɗa dai. A'a, yau ai an faɗa sai ka ce kishi ne. Ko haka kuke maza, an gaya muku gaskiya sai ku ce kishi ne. Don Allah ki min bayani. Wannan za ta yi wa kishiyar ta sharri kenan. Ta ce ai wallahi da ka san abin da wance take yi, daidai da rana ɗaya ba za ka ci gaba da zaman aure da ita ba. Ko ka san wance bin maza take yi? Subhanallah. Ƙwarai kuwa, ai baka da labari dama.
Ai maza take bi. Ai in kaga ta tafi unguwan nan bata dawo ba, gidan maza take zuwa. Wannan fa ki duba fa, abokiyar zama ce take ƙulla wa 'yar uwarta wannan makircin, saboda ta yi abin da za ta ɓarar mata da aurenta, ita kuma ta ci gaba da zama. Ku ji tsoron Allah, iyayena mata, ku gyara mu'amalar ku. Ba abin da kishiyarki za ta rage miki, ke ma kuma baki saki rage mata komai ba. Ku yi haƙuri. In Allah ya baki ke ke kaɗai ce ke zaune, aka kawo miki wata, ki haƙuri. Akwai masu ra'ayin ni ba zan aure mai mata ba. To baki aure mai mata ba, da kishiya uku ta hau gadon bayanki, ina jin ai gwanda biyu ko ɗaya ta hau gadon bayanki, ko ba haka ba ne? Ke baki aure mai matan ba, ya aure ki, kuna nan kuna shanawa, ga maza da yaudara, yaudara. A haba, wai irin kuna tare da farko, a haba, ai ni in dai na aure ki na gama aure. Allah, a ƙwarai kuwa. Wai ita wai take tana wai ta yadda. Duk mijin da ya gaya miki wannan ya yaudare ki wallahi. In dai yaudara ne, in kika samu namiji a wannan babin kawai ki daga. Wallahi kanwarsa da take aure a wani gida za ta iya zuga shi wallahi ya ƙara miki kishiya. Yassa za ta iya zuwa ga uwarsa ko uwa uba za ta iya masa aure ma ta kawo masa. Allah, alhamdulillah. Tana nan tana hura hanci wai mai gidanta, mijin da za ta aura wai ita kaɗai ce. Da inda kika zo ke shekara ɗaya biyu kika dire masa ‘ya'ya ɗaya biyu, ya ga jego, ya ga jego ya addabe shi, tuntunin ma zai fara tunanin wata. Ki saki jikinki ma ki huta kawai. Ki addu'a Allah ya baki ƙaton gadon bayan da zaki ɗauki kishiya in an kawo miki. Kurin nawa nawa suka yi wannan alƙawarin suka karya. Har mafarki kike yi wai an yi miki kishiya, kin zo kina gaya masa, ya ce don Allah ki je ki sadaka, wannan maganan ba haka take ba. Allah ya sauke. Ai kishiya kam, ai tun da dai ba ke kaɗai ba ne a duniya, ai kin same ta. Allah ba da haƙuri fa, ai haƙuri. Abu na 11, shi aure da kuke gani yana daga cikin ayoyin Allah masu girma, wanda Allah ya ƙaddara ta dalilinsa ake samun nutsuwa, kwanciyar hankali da soyayya. Haka ƙur'ani ya faɗa. To ke kuma ina jin baki da wani buri a rayuwarki irin ki aure ko? To in dai aure yayi kyau yayi daɗi, ba abin da ya kai shi daɗi sai aljanna. To hanya ce ta samun sukuni da mawadda da rahma. To shi yasa ake ta maimaita miki, yi ƙoƙari ki gyara aurenki, ki gyara zaman aurenki. Duk abin da zai baki matsala akan aurenki ki kore shi. Misali, duk mutum mai hankali idan aka ce masa in ya ci kaza, in ya ci kaza zai gamu da ciwon gudawa ko ciwon kaza, in Allah ya sa da zai ƙoƙarin ya kiyaye. Ki daina shan maiƙo, zai sabbaba miki cholesterol, daga baya ki samu hawan jini da ciwon suga. Yawan shan maiƙo. Ki nisanci zaƙi saboda zai sabbaba miki kaza da kaza. Mai hankali ai za ta nisanta ko? To sai aka ce miki ki nisanci faɗa da mijinki, ki nisanci nuna masa zazzafan kishi a gabansa. Da ki yi masa kishi a gabansa irin wannan, gwanda ki na wannan matar da take kishin ta ƙarfe 2n dare, ki hana kanki bacci ki tafi tsakar gida ki zauna. Amma miji ya zo ana faɗa da shi, wannan ba daidai ba ne. Allah ce min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yana daga cikin ayoyin Allah, Allah ya halitta muku mata. Allah yake faɗa, ya halitta muku mata daga jikinku, a cikinku. A ce je aure akuya ba, da an samu matsala, dan wata ran zai neme ta ya rasa. Ke ma da kika zo aure ba a ce ki je ki auri jaki ba, dan kuwa gaskiya da za a samu matsala.
Namiji aka ce ya auri 'yar uwarsa mace, mace ta auri ɗan uwanta mutum namiji, don a samu tajanus, a samu haɗuwar kai, a samu fahimtar juna. Allah ya ce don ku samu kwanciyar hankali, kuma ya sanya soyayya da ƙauna da tausayi a tsakaninku. Mawadda, soyayya a farkon aure, soyayya. Duk wanda zai auri matarsa a shekarun farko akwai soyayya. Yana son ta ne watakila saboda tana ɗan ƙyalƙyali, tana ɗan gyara jikinta da ɗan sauranta, bata ragwaɓe ba gaba ɗaya. Wa rahma, tausayi, shi kuma ana yin sa ne a shekarun ƙarshe. Ki tsaya ki lura sosai, ki ga wance tsohuwa shekarar ta 40, 50 da yin aure, ki dube ta sosai, mai mijinta yake samu a jikinta. Duk abin da za a gani na sha'awa a jikin mace ya tafi. Kuma daman matsalar rayuwar kenan, duk inda kika kai da gogawa da ji cewa ke wance ce, akwai shekarun da za a zo a nemi wannan abun a jikinki a rasa shi. To shine Allah ya ce mazan kirki suna riƙe mata ne da rahama da tausayi. Tsohuwar da gabaki ɗaya ta gama rakwarkwaɓewa, fatan jikinta ya naɗe, komai ma nata ta tsufa, an tara 'ya'ya da jikoki. Ai wannan zaman da ake yi tsakanin babanki da mamanki, ai zaman rahama ne, ba zaman sha'awa ba ne. Sha'awa kam ta tafi. Kuma dole ke ma haka zai same ki, ni ma haka zai same ni. Wata rana muna aikin hajji, na ga wani mutum, ina jin mutumin Indiya ne, tsoho iya ganinki, a duke yake, a sunkuye, baya iya ma miƙewa. Ita ma matar tsohuwa, gashin safari, gashin ta fari, amma sun taho aikin hajji, ina jin iya 'ya'yansu ne suka biya musu. Matan nan ita take riƙe da mijin nan. Idan an yi tafiya, an yi tafiya, ya gaji, sai ta zaunar da shi, ta masa shimfiɗa ya zauna, ta kawo masa ruwa ya sha. In ana cikin zafi ta masa fifita, ta ɗauko mai abinci ya ci, ta riƙe hannunsa kamar yadda za ta riƙe hannun ɗanta. Yanzu don girman Allah, wannan matan me za ta samu a wajen wannan mijin in dai abu nan sha'awa? Shi ma wannan mijin a wannan lokacin me zai samu a wajen wannan matar? Duk ta fita daga hayyacinta, ta zama kamar aljana. Me ya zauna da su? Rahama, tausayi, jin ƙai. So ya ku iyayena mata, ku sani cewa idan a yanzu a shekarun farko an gwangwaje an ji daɗi, akwai lokacin da haihuwar ma za a daina ta. Babu zama, haƙuri kawai za a yi. Ba shine nake gaya muku wata ran a karatu ba, wani mutum ya zauna da matarsa sama da shekara 50 zuwa 60. Wai wata ran wani abu ya shiga tsakaninsu, kawai sai rubuta mata wai takarda, "Hajiya, na fasa keki." Ta ce, "Wa ka saka?" Ta ce, "Yanzu Alhaji, mu zauna shekara 50 muna da 'ya'ya da jikoki, iyayena duk sun mutu, ba mu da gida, ba mu da komai, ban da kowa sai kai. 'Ya'yanmu duk sun tafi sun yi aure, suna ta haihuwa. Yanzu bayan shekara 50 ka gama da ni? Shekara 50? Ya ko gida ne ka zauna shekara 50, ai sai dai gyara. Shekara 50 ban san kowa ba sai kai. Duk hidindimu da wahalhalu na gama maka wahala, na haifa maka yaya sun fi barkate. Ka zo ka rubuta takarda ka ce ka sake." Ta ce, "Wallahi ban saku ba." Ta ce, "Ba alƙali ba, kowaye za mu je wajen sa, wallahi ban saku ba." Aka je kotu, aka kira su, ina wance wance da ta ce ba ta saku ba? Ta ce, "Gani." Alƙalin shi ma aka tunkare shi, tun kafin a haife shi ma aka yi auren. Ta ce, "In ga mai kashe min aure na a garin nan." Ta ce, "Ba inda za ni wallahi." To tsakani da Allah, ina za ta je? To yanzu kin ga ashe ana ci gaba da riƙe mace ne saboda mai tausayi. Kuma ke ma kina ci gaba da zama da mijinki ne saboda mai tausayi. Yanzu in ya rabu da ke, wace yarinya zai je auro budurwa? Ko ya auro ta, wallahi budurwar ta fi ƙarfinsa, ba daidai suke ba. Irin mazan nan masu shegen sha'awa, mutum ya tsufa tugub yana neman ƙananan 'yan mata. Sai dai ka je ka ɗauko 'yar aiki kawai, amma yanayin ma bai ma yi daidai ba. Ba cewa ne haramun ba ne, Amma yanayin ɗabi'un ma ba daidai ba ne. Shi ma an aure shi saboda kuɗinsa ne kawai, ana so ya mutu a ci gado ne kawai. So don Allah mu zama muna da jin ƙai, mu yi haƙuri iyayena mata. Kin shekara 5, 6, 7 da mai gidanki, 8, 9, 10, a yi haƙuri. Ya yi miki kaza, ki rinƙa daurewa. Wani lokacin ki niƙa shi, wani lokacin ya niƙa ki. Haka ake yi. Ya yi haƙuri, wani lokacin ke ma ki haƙuri. Amma wallahi in kun ce za ku yi ta faɗa, za ki ta yawo ne. Kuma abin tausayin mace ma, duk macen da ta ɗebi shekaru a gidan miji kam, ta fita daga gidan mijinta na aure, ai kafin ta samu wani auren ai akwai matsala. Wata fa dai ta ƙare da gasa masara. Ta gama aure Allah, ko kuma ta yi ta toya ƙosai a unguwa, tana dafa koko tana sayarwa. Shikenan. Ko ta ƙare da roron wake da sussuka. Magana aure ba wanda zai zo ya aure ta. Suna nan da yawa mata masu irin wannan. Amma komun tsohon miji in kina ƙarƙashinsa da ɗan rufin asiri. Wai aka ga wata wai tsohuwa, wai ta sa lalle, tsohuwa fa tukub. Ta yi lalle, ta shafa manta, tana ƙyalƙyali. Aka ce, "Hajiya, goggo ke kuma ya abin nan?" Ta ce, "A, mu ma yanzu muke cin zamanin mu ai." To ita ma yanzu za ta yi mai gidanta. Kar ki ga murnar da mai gidan zai wallahi. Allah ƙara mana lafiya. So ku kula da wannan do Allah. Shi yasa shari'ar musulunci ta sanya ka'ida, ko sakin mace za a yi, ta sa ka'idoji akan yin saki, ta sa ka'idoji akan yin idda, ta sanya ka'idoji akan kafa shaidu, ka'idoji wajen ciyarwa lokacin da mutum ya rabu da matarsa. Saboda a tsabar ana so mutum ya ci gaba da riƙe matarsa, wai ka sake matarka kuma ka ci gaba da ciyar da ita. Sai dai in saki uku ne. Amma yanzu idan mutum ya sake matar saki ɗaya, dole ciyarwarta yana kansa, ko da ta bar gidan shi. Ya sallame ta, wance ya sake ta, ta koma gida, ciyarwarta, nafaka da kyautatawa yana kansa. Shi yasa da Allah ya zo maganar saki, annabi ya yi wa magana kai tsaye: "Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum." Da Allah ku ji, Allah ya ce wa annabi, idan za ku saki mata, ku sake su da iddarsu, ma'ana ku yi saki na shari'a, ku ji tsoron Ubangijinku idan kun sake matanku. Allah yake ga annabi, in kun sake matanku, kar ku fitar da su daga gidajensu. La tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Kar mutum ya sake matarsa ya ce, "Kama hanya ki tafi gidan kaza ɗinki." Wani ya bugo mata ya ce, "Ke, wallahi in kika bari na dawo na tarar da ke a gidan nan, da ke da babanki ma sai na ci abu kazan ku." A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kin ga dan adam mai wulakanci kenan namiji. Shari'ar musulunci cewa ta in ka sake ta ma ka batta ta yi idda a gidanka. Sai dai in ita ta ce za ta fita, ita ma an ce kar ta fita. To amma yanzu na gaya muku, ba a yadda, mazan ba sa yadda, matan ma ba sa yadda. Kai matan ma sun fi kin yadda. Yau ana sake mace in bata fita ba sai ki ji ƴan uwanta suna gulma, "Wai ya sake ta tana zaune mayya. Yaushe za ka tsaya ya sake ka baka tafi gidanku ba?" Wata kuma ba ta da gidan zuwan ma, uban ya mutu, uwar ma ya mutu. Gidan wata ƙanwarta za ta tafi. Yaushe za ki kama hanya ki tafi gidan ƙanwarki kuma ki je ki tara musu nauyi? Wata kuma an sallame ta, ba ita kaɗai bazawara ba, ba ita kaɗai bace bazawara a gidansu. An sako wata ƙanwarta can da aka yi aurenta a can ko Cilo ne, wata kuma an sako ta da aka yi aurenta a can Gwana, wata kuma an sako ta an yi aurenta a can Bebeji, wata kuma gashi nan dai. Ita ma za ta zo ta jona, a tara zawarawa wajen guda nawa su ta rikici da uwarsu. Ku daina barin haka yana faruwa. Ki zauna a gidan mijinki idda. Wata ran yana ɗan kewayewa, in ya ganki sai ci ya dawo da ke. Sai dai in ta zo da alfasha. Waɗannan dokoki ne na Allah. Allah ya ce, "Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu." Wanda ya ƙetare dokokin Allah ya zalunci kansa. Allah ya ce ku bar su zauna a gidajensu, la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Ba ku sani ba, wataƙila Allah ya haifar da wani abu, wani al'amari ya zo ya gudana. Idan mutum ya sake matarsa wani lokacin sai kuma tausayi ya zo masa, ko kuma soyayya ta zo ta mamaye masa zuciya, ya ji yana son ta. Bini bini ki ga yana yawan kiranta a waya. A na bugo ne in ji a halin yara. Ƙarya yake, ba yara yake nema, uwar yaran yake nema wallahi. Ita ma kuma an sake ta fa, amma bini bini tana Allah Allah take ta ga ya kira ta.
Wata kan ma 'yar zamani ba ta iya haƙura, ita za ta kira shi. Ya fa sake ta tana cikin idda ko za ta kusa gamawa. Ya aka yi? Waye mai magana? Wai sai nuna kamar bai santa ba. Ban gane mai magana ba. A wance ce ne. Sai ya ce me ya faru? A na bugo ne kawai mu gaisa. Wallahi da yawa mata haka suke bayan an sake su. Akwai mutumin da ya gaya min ya sake matarsa. Kafin ya sake ta ce wance ki shiga hankalinki, wance kan na zo in sallame ki a zo a samu matsala, wance ki daina fa, me ka sake ni din, aikin banza kai din wa, kaza kaza kaza, ta ciccika baki, me zan yi da kai? Ya sallame ta, kuma sakin na uku ne. Ta tafi. Ya ce to ha za fi raƙu baini wa bainiki kenan, rabuwa ta zo. Ta kama hanya tafi. Wallahi ya ce ko wata ɗaya ba ta yi ba, tana sai ta yi masa a rana sai ta masa miss call 15, kiraram kiraram, sai ta kashe. Wata rana dai ya ƙi ɗauka, sai ta kira shi, sai ya ɗauka. Me? Dan Allah na haɗa ka da Allah da girman zati, dan Allah ka me da ni. Ya ce kina da hankali kuwa? Ka me da ni. Ita hankalinta gaba ɗaya mata idanta ya rufe gaba, ta manta saki uku ne. Ya ce ai wance ba zan sake aurar ki ba yanzu a shari'a sai kin yi sabon aure. Haka za a yi? Ya ce haka Allah ya ce a yi. To me amfanin wannan? Mijinki ya sallame ki, buga masa waya kina dan Allah me da ke. Kin bi malamai kina raba musu addu'a a me da ke. Me yasa kika yi abin da aka sallame kin? Kullum sai mun maimaita muku wannan. Amma taurin kai irin na mata, watan wallahi abin bai kai ya kawo ba. Na yadda akwai waɗanda larura dole ne ake rabuwa, amma wallahi wata abin bai kai ya kawo ba wallahi. Ba haƙuri. Abu na 13 na ƙarshe, Allah ya kafa doka wa duk namijin da yake so ya auri mata sama da ɗaya cewa ya yi adalci. Duk wanda zai auri mace sama da ɗaya ya adalci, kai ko ƙwaya ɗayan ce ma sai ka yi adalci, ko mace ɗaya ce sai an yi adalci. Allah ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Ku auri abin da ya muku daɗi, abin da kuke so, abin da kuka yi ra'ayi na mata. Masna wa thulatha wa ruba', biyu biyu. Ma'ana in kaga dama ka auri biyu, dukan farko mutum ya auri mata biyu. Ki yi haƙuri fa, halal ne. Yawa, kar ranki ya ɓaci. Yau in namiji ya ga dama zai iya neman 'yan mata guda biyu a rana ɗaya a ɗaura musu aure. Wacce ta riga zuwa aka riga kawo ta ita ce za ta fara. In kuma an yi zaman sulhu to. In ya ga dama ya yi a sati ɗaya ya ƙara ɗaya, kar a ce bayi da mutunci, bayi da tsoron Allah, yanzu wane daga yin auren sati ɗaya har ya ƙara. A'a, Allah ya halatta masa guda biyun ma a take ma ya halatta ya yi. Wance ta tare wannan satin, in ta gama wance ta tare. Ba laifi ba ne. Don a nuna muku ana son a haɗu a zauna a yi mutunci, a zauna lafiya. Kamar yadda wasu mata suka yi, mijinsu ya mutu, su biyu ne, an raba gado, za a tattafi, suka ce ba inda za su je. Tare suka yi aure, suka saba, sun yi zaman mutunci, suna nan suna tare. Ana nan ana nan sai wani ya aiko ya ce yana son ɗaya a cikinsu, yana son ƙwaya ɗaya a cikinsu. Ya zo yi magana da ita, ta ce to ta gode, Allah saka da alkhairi. Ita ba za ta iya zaman aure ba wance ba, da haka in yana son aurenta ya haɗa su biyun ya aure su. Da Allah ku ji labarin wannan matar, ko za ki iya? Me kike nufi malama? Ta ce wallahi haka nake nufi, in dai ba za ka aure mu mu biyu ba to na haƙura da auren. Mun zauna a wajen mijinmu, mutuwa Allah ya kawo mana.
Mun yi zaman mutunci da kima, ba zan iya tafiya na yi aure ina tare da miji wancan in batta ba, ba zan iya ba. Wanda mu mutu a haka ko wata ta riga wata mutuwa. Shi ko wannan mutumin da ya ga mutuncin matan nan da tsoron Allahnta da canjawa da ta hali ba irin na matan yau ba, sai ya ce bismillah a gaya mata in tana so na zan aure ku duka ko biyan. Ita ma ta ce ai in dai wance ta ce tana son wani, ni ma ina son sa. Kin san haka ya haɗa matan nan guda biyu gaba ɗaya shigar da su, ya aure su, kuma suka ci gaba da zama. Wannan mutane Allah ya musu albarka, wannan namiji Allah ya albarkace shi, wannan mata su ma Allah musu albarka. To muna jiran mu ga yanzu a ci gaba da ɗabbaka wannan abin. Yaya naga kuna kaɗa kai? Ai ku sharrin ku kenan, in dai abu ya shafi harkar kishiya to komin imanin ku aga canji. Allah gyara halin mu. To mun gama da wannan gabar. Gaba ta biyu shine, ku saurara ku ji. Shari'ar musulunci ta nuna kulawarta ga 'ya mace ta ko'ina tun daga zuwanta duniya har fitanta. Lalle mace musulma a ƙarƙashin inuwar musulunci da karantarwar musulunci ta'ishu hayatan karima, tana yin rayuwa ce mai girma tun farko har zuwa ƙarshe. Takrim ne. Tun zuwan mace duniya tana dira aka ce ya mace aka haifa, Allah ya ce a ci gaba da girmama ta a matsayinta na ya. Shari'ar musulunci ta ba da wasu ƙa'idoji da dokoki akan ‘ya'ya mata wanda yau zan zo in faɗe su insha Allah, wanda namiji bai sami wannan zancen ba a hadisi. A'a, tana matsayin uwa ne. Shari'ar musulunci ta ba da ƙa'idoji da dokoki akan iyaye mata kawai. In na ga dama ma sai in ce miki uwa mace ta fi matsayi, ta fi samun matsayi a wajen Allah a shari'ar musulunci na kulawa sama da ɗa namiji. Shi ma zan zo na yi bayani. Ko a matsayinki ne, matsayinta na ‘yar uwa ko gwaggo ko inna, a kowane hali da mace take a duniya musulunci bai ƙyale ta ba sai da ya biyo wannan halin ya ce a mutunta ta, a girmama ta. Misali na farko, idan mace ta zamanto ‘ya, musulunci ya ce a kyautata wa ‘ya mace, alihtimamu bi tarbiyatiha wa ri'ayatiha, a himmantu da yi mata tarbiyya da kula da ita. Nassoshi na shari'a sun fi yawan yin magana akan kula da tarbiyyar ‘ya mace sama da maganar tarbiyyar ɗa namiji. Yanzu wannan ba gata ba ce? Shari'a ta ce a ladabtar da ita ladabi mai kyau don ta zamanto matar ƙwarai da za a ji daɗin rayuwa da ita. Idan mutum ya yi aure ya auri matar kirki, bai da wani abin da yake jin daɗi a rayuwarsa wallahi irin wannan matar. Allah ya yi haka ne litansha imra'a saliha sayyina afifa, ta zamanto mace salihar mace, katangantacciyar mace mai kamewa. Haka musulunci ce. Hadisi ya zo cikin Sahihil Bukhari da Muslim daga Mughira dan Shu'ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, inna Allaha harrama alaikum uquqal ummahati wa man'an wahati wa wa'dil banati. Ya ku bayin Allah, Allah ya haramta muku saba wa iyaye. Kun ga sai ce ummahat, iyaye mata. Me yasa bai ce ai saba wa iyaye maza ma ba daidai ba ne, amma sai aka yi amfani da kalmar iyaye mata saboda rashin kyautata wa uwa mace ya fi abin tausayi akan rashin kyautata wa uba. Ba sai na yi dogon sharhi ba, a matsayinki na mace ke kin san in Allah ya sa da kamar kin fi wahala akan 'ya'yanki sama da ubansu.
Misali, uwa fa tana wahala ne akan ɗanta tun daga ɗaukan ciki. Tun daga ɗaukan cikin nan ta fara zubar da yawu, ta fara ƙoƙarin amai, ta fara kaza, ta fara kaza. Ɗazun nan ake gaya mun wata mata ta bugo waya, ta ce don Allah a gaya muku a wajen karatu a taimaka mata da addu'a. Ba a nan garin take ba, a Kano take, amma bari ku ji abin tausayi. Haihuwarta wajen na biyar, in Allah ya sa da duk ɗan da ta haifa sai ya mutu, ko kuma yana jariri kafin suna ya mutu, ko kuma ana zuwa da an yi suna ya mutu, baya wuce haka. Ko kuma cikin an ɗauke shi sai an kusa haihuwa sai ya riɓe ya lalace. Yanzu ana kan na shida. A yanzu ɗin ana kan na me? Na shida. Watanta shida a asibiti. Likitoci suna ta tallafan cikin. Ana ta ba ta allurai da magunguna, wai dai Allah ya taimaka. To yanzu nan da aka aiko a cikin azumin nan abun ya daɗa ɓarewa. Shi ne ce a gaya muku yi mata addu'a, ita kam ko ba ta da rabon haihuwa ne. Ana cikin wannan halin kuma a yanzu dangin miji sun ce lalle sai ya ƙara aure. Haka zancen yake ai. Uwarsa ta ce ni kan ban gane wannan abun ba, in iska ne in mene ne, mu kan mun gaji, ka je ka ƙara aure. Kin gani? Daman sakamakon kenan. Sakamakon kenan da za a yi miki. Da mace ta zo da matsala, hujja, sakamakon da za a yi mata shine a ce a ƙara. Wata kuma tana nan ta yi layi tana jira za ta shigo. Ita ce mai haihuwa, ita ce bata san ita ma wannan larurar za ta iya samunta ba. Bayi da matsala da ita wajen kyautatawa, ba shi da matsala da ita wajen abinci, ba da matsala da ita kan komai. Matsalarsa shine wannan. Ba cewa aka yi kada ya aure ba fa, ya halatta ya ƙara aure, amma a yi hikima, a yi hikima. To ita yanzu ta ce ciwo biyu ne ya haɗu mata, ga ciwon rashin haihuwa, ga kuma an ce a ƙara mata kishiya. Ita kan kuma mutuwa za ta yi, Allahu alam, ba ta sani ba. Allah ya ce a kyautata wa 'ya'ya mata, iyaye mata. Mahaifiyarki ta sha wahalar ciki da ke, mahaifiyarki ta sha wahalar renonki, ta sha wahalar renonka. Yaro kullum yana makale da uwarsa, cinsa, shansa, fitsarinsa, kashinsa, wanke kaza ɗinsa. Wallahi ba za mu iya biyan, wallahi ba za mu iya biyan iyayenmu ba. Abdullahi dan Umar wata rana ya ga wani mutum ya zo aikin hajji da babansa, yana goyonsa, yana ɗawafi, yana goyonsa. In ya gaji ya ajiye shi ya huta. Aka zo sa'ayi ya ɗauke shi ya goya shi, yadda kike goya ‘yarki ko ɗanki, haka bawan Allah ne yake goya babansa yana ɗawafi da shi, tsoho. Sai wannan mutumin ya lallaba ya je gurin Abdullahi dan Umar ya ce, da Allah kana ganin na biya hakkin ubana? Abdullahi dan Umar ya ce masa, wai ai ko farce dan ka goyi babanka ka yi dawafi da shi, ka isa ka biya ubanka? Ka isa ka biya mahaifiyarka? Wallahi dukkan ku ba ku isa ku biya iyayenku ba. Duk addu'ar da zaki yi wa mamanki wallahi ba ki iya biyan ta ba. Haka duk abin da ɗanki zai miki, ba aikin hajji da umra biya miki ba, ko gidan zinari ya gina miki a duniya, wallahi bai isa ya biya ki ba. Kuma ki gaya wa ɗanki ya san da wannan. Sannan Allah ya hana mu rowa, Allah ya hana mu kwaɗayi. Mu ce bara mu bayar ba kuma muna sha'awar na wasu da binne 'ya'ya mata. Kin ga wannan ai ana kulawa ne da 'ya mace. Wani hadisin manzon Allah yana cewa man kanat lahu untha falam ya'idha walam yuhinha walam yu'thir waladahu alaiha adkhalahu Allah ta'ala aljanna. Allahu akbar. Hadisin Imam Ahmad, Annabi alaihi salatu wassalam yake faɗa, duk wanda yake da ‘ya mace bai binne ta ba, bai kashe ta ba, duk wanda yake da ‘ya mace Bai wulaƙanta ta ba, kamar yadda wasu suna wulaƙanta 'ya'ya mata. In ɗinkin sallah ya zo, ɗinkin yara maza ya fi tsada, ita sai ya bata da uwarta. Idan unguwa zai je, sai dai ya rinka ɗaukan 'ya'ya maza, ba zai ɗauki mata ba. Idan zai je umra, sai ya ta kai 'ya'yansa maza, ba zai kai 'ya'yansa mata ba. Walam yu'thir waladahu, bai fifita ɗa namiji a kanta ba. Ki ji wannan hadisi don Allah. Bai fifita ɗansa namiji akan ‘yarsa mace ba. Tsakaninka da Allah, yanzu da ‘ya'yanka mata da ‘ya'yanka maza daidai suke a wajenka? Idan ka dawo gida, ‘ya'yanka mata, ‘ya'yanka maza su zo su zauna, baba oyoyo, baba oyoyo, su zo an kana hira da su, kana cin abinci da su. Amma da ‘yarka mace tana zuwa tana zama, ce ke tafi wajen mamanki, je ki wajen mamanki. Dala ba haka ake yi ba? To me laifinta? Ku gaya mun me laifinta? Laifinta kawai don ita mace ce kawai. Kuma ki tsaya ki tunani, ki duba mai gidanki, ki duba gidanku. Kin taɓa ganin sa ya riƙo ‘yarsa mace ya fito da ita? Kin taɓa ganin ‘yarsa mace ta zo yana kwance tana hawa kansa, tana masa, yana wasa da ita, yana mata kaza, yana mata kaza? Ba ta da wannan pleasure ɗin, ba ta samu wannan matsayi ba. To shi yasa abin da ake ɗanyi a jahiliyan nan fa, mu ma fa muna da 'yar jahiliyan nan tana tafe da mu. Haramun ne a fifita ɗa namiji akan mace. Yanzu wani yaron sa yana girma yana ɗaga, sai ya ce bari a biya maka umra, amma akwai ƙanwarsa ko yarsa tana gidan mijinta tana aure, wallahi ba zai biya mata ba. Wai an yi magana wa mijinta ya biya mata ba. A da ta yi aure ta fita ne da sunan yarka, ta fita daga sunan yarka, ba yarka ba ce? Idan rabon gado za a je, sai dai a ɗebi 'ya'ya maza a je a nuna musu wurin ubansu, amma ba a ɗiban 'ya'ya mata. Su kan sai abin da aka yi za a gaya musu. Wannan ba daidai ba ne. Manzo Allah yake cewa duk wanda ya wannan, bai binne ta ba, bai wulaƙanta yarsa mace ba, bai fifita ɗa namiji akan ya mace ba, Allah zai shigar da shi gidan aljanna. A wata riwayar manzo Allah ce man kana lahu salathu banatin, duk wanda yake da 'ya'ya mata guda uku, wa sabara alaihinna, yayi haƙuri a kansu, wa kasahunna, yayi musu sutura daga wadatar da Allah ya bashi, kunna lahu hijaban minan nar, waɗannan 'ya'ya sun zama hijabi gare shi daga wuta. Ki duba dan Allah, duk wanda yake da 'ya'ya mata ya kula da tarbiyyarsu, ya musu sutura har suka je suka yi aure, waɗannan 'ya'ya mata za su hana shiga gidan wuta. Yanzu akwai wannan hadisin akan maza? To yaya kai kake faɗa da 'ya'ya mata? Yanzu duk mai 'ya'ya mace da yake cikin damuwa, annabi ya ce uku kawai in kana da su ka kula da tarbiyyarsu, sun zama shamaki, ba za su bari ka shiga wuta ba. Amma wallahi ba a yi maganar nan akan ɗa namiji ba. A wata riwayar annabi ya ce, a riwayar Imamu Muslim, wancan riwayar Ibnu Majah, man ala jariyataini hatta tablugha, wanda ya ɗauki nauyin yara 'yan mata guda biyu har suka balaga, ja'a yawmal qiyamati ana wa huwa kahataini, za mu zo da shi ran tashin alƙiyama. 'Ya'ya biyu ka kula da 'ya'yanka mata biyu, ka musu tarbiyya, ka kula da su har suka balaga suka kai munzalin aure, to za ka zo ran tashin alƙiyama kai da annabi kuna kusa da kusa. Dan Allah an faɗi wannan akan ɗa namiji? Ba a ce wanda ya kula da 'ya'ya maza guda biyu ba. Ashe riba ne 'ya'ya mata, alheri ne 'ya'ya mata. A riwayar Imamu Ahmad cewa man alabnataini aw thalatha banatin aw ukhtaini, wanda ya kula da 'ya'ya mata biyu ko uku, kai ko 'yan uwansa kaman kannansa mata ko yayyansa mata, mata guda biyu ka ajiye a gidanka ka kula da su har suka kai Munzali suka yi aure ka aurar da su, albishirinka da gidan aljanna. Yanzu in maza suna jin wannan hadisan ya kamata su rinka faɗa don haifa musu 'ya'ya mata? Jahilci. Ko 'yan uwa salasa akhawat hatta ya bulugna har su balaga. Riba ne ka ɗebi yara 'yan mata ƙanana ka ajiye a gidanka kai ta ciyar da su kana ba su kuɗin makaranta har su balaga a gidanka su yi aure, wallahi riba ne. Au ya mutu an hunna, ko mutum ya mutu ya bar su, manzo Allah ya ce da ni da shi muna kusa kusa ran tashi alƙiyama. Haka annabi ya ta faɗa a cikin waɗannan hadisai masu tarin yawa don nuna kulawarsa ga haka. Ke ma da nan kike koyi da wani namiji ko wasu daga cikin maza, kina ganin cewa 'ya'ya mata matsala ne, to kin yi asara. Dan akwai matan da su ma ba sa son matan. Abin mamaki, wai mace wai ba ta son ta haifi 'ya mace.
Abun mamaki, abun mamaki, yanzu ki ƙi jinsinki? To ga alherin nan yana nan. Idan kuma mutum ya ga baya so, to sai ya je ya nema a wani wuri. Bari in dakata a nan, in taka birki a nan saboda lokaci. Abin da na faɗa na daidai, Allah ya yi mana arziki ya ba mu lada. Wanda na yi na kuskure ko tuntuɓan harshe, ina neman Allah ya yafe mana. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya sa kanka muku da alkhairi. Za mu dakata nan insha Allah, sai tambayoyi.